والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 17 ne ko 18 ne? 17 ga watan Rabiul Awwal a wannan shekara ta 1422 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Kai, ina jin 18 ne ba? 18 ne ga wata yau. Wanda kuma shine yammaci na 9 ga watan 6 shekara ta 2001 miladiya, dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, Riyadus Salihin. Wannan kuma shine darasi na 46. Babin da za mu tashi yau, babu wujubi amri ahlihi wa auladihi almumayyizina wa sa'iri man fi ra'iyatihi bi ta'ati Allah ta'ala wa nahyihim 'anil mukhalafa wa ta'dibihim wa man'ihim min irtikabi manhiyin anhu. Wato sabon babi za mu shiga yau, babu wujubi amri ahlihi, babin da yake magana dangane da magidanci wajibi ne ya umarci iyalinsa, wa auladihi, da 'ya'yansa, almumayyazina, waɗanda suke sun yi wayo, yaran da sun kai shekarun wayo kamar shekaru 5 ko 6 ko 7. Wani yaron sai ya kai 7 yakan fara wayo, wani kuma tun daga shekara 5 sai kaga yana da wayo, yana da zaka'i ta yadda zai iya karɓan umarni ko hani. Za a iya ce masa ya dace kaza, za a iya ce masa bai dace kaza, bai fahimta. Wasa'ir man fi ra'iyatihi, da sauran waɗanda ke cikin ƙarƙashin kulawar magidanci ɗin, wato kenan kamar yaran gida, kamar barori, kamar bayi, kuyangi maza da mata da sauransu. Mutum zai umarce su bi ta'atillahi ta'ala, da yi wa Allah subhanahu wa ta'ala da'a, wa nahyihim anil mukhalafa, da kuma haninsu, ya hane su dangane da abin da ya shafi saba ma Ubangiji, wa ta'dibihim, da ladabtar da su, wa man'ihim min irtikabin manhiyin anhu, da hana su zakewa dukkan abin da aka hana shi a shari'anci. Ina fata an fahimta. Wato dai a taƙaice wannan babi ne da ya ƙunshi tarbiyya, babi ne da ya ƙunshi kiwo. Wajibi ne magidanci ya kiwaci iyalinsa, matansa da 'ya'yansa da duk wanda ke ƙarƙashin kulawarsa, ya umarce su yi wa Allah da'a, yi wa manzon Allah da'a, ya hane su saba ma Allah ko saba wa manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Qala Allah ta'ala, Ubangiji ta'ala ya ce, wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Wa qala ta'ala, ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. A ayar farko Ubangiji ta'ala ce, wa'mur ahlaka bis salati, ka umarci iyalinka bis salati, da yin sallah. Idan an ce ahal, ko da mace ce kaɗai bata taɓa haihuwa ba, ta kalmar ahal ta shafe ta. Ka umarci iyalinka da yin sallah, wastabir alaiha, kuma ka juri haƙuri a kanta ita sallah ɗin, kai karan kanka, ko kuma ka juri haƙuri a kan wannan ɗabi'a ta umartan iyali da yin sallah. Don ka ce yau a yi, gobe a yi, jibi a yi, tunda sallah ibada ce wadda ta takarrar kulla yawmin khamsa marrat, tana maimaituwa a kowane yini sau biyar. To kullum a ce sau biyar, gobe sau biyar, jibi sau biyar, gata sau biyar, dole akwai bukatan juriya, akwai bukatan haƙuri. Ma'ana lallai ka rinka umartar su suna yi kenan. Wa qala ta'ala, Ubangiji ta'ala kuma ya ce, ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya waɗanda suka yi imani, qu anfusakum, ku tsamar da kawunanku, wa ahlikum, da iyalanku, naran, daga wuta. Ku tsare kanku, ku tsare iyalan gidanku daga wuta. To kuma tsare iyalai ko tsare kai daga wuta yana yiwuwa ne ta hanyar yi wa Allah da'a da kuma kaucewa wato ainihin saba masa. Bin Allah da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, rashin sabawa Allah, rashin sabawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da wannan ne mutum ke kare kansa ko iyalinsa daga wuta. Wato kenan kaga da ayat ta farko da ayat ta biyu sun ƙunshi duka abin da ake buƙata. Ayan ta farko umarni dangane da ayyuka na da'a, aya ta biyu kamar hana mutane saba ma Allah subhanahu wataala. Ina fatan kuna fahimta. Me kake cewa ne kai? An Abi Hurairah radiyallahu an qala akhadha al-Hasan ibn Ali radiyallahu anhuma tamratan min tamri as-sadaqa faja'alaha fi fihi فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: كخ كخ، ارم بها، أما علمت أنا لا نأكل الصدقة؟ متفق عليه. وفي رواية أن لا تحل لنا الصدقة. وقوله كخ كخ يقال بإسكان الخاء ويقال بكسرها مع التنوين، وهي كلمة زجر للصبي عن المستقذرات، وكان الحسن رضي الله عنه صبيا. Hadisi na farko cikin wannan babi an karɓo daga limaman hadisai cikin hadisan manzon Allah, cikin sahabban manzon Allah, shine Abu Huraira, Allah shi kare da a gare shi. Qala, ya ce akhadha al-Hasan ibn Ali, Hasan ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhuma ya ɗauki tamratan, wato ƙwayar dabino ɗaya, min tamri sadaka, cikin dabinon da aka tara na sadaka. Faja'alaha fi fihi, sai ya sanya wannan ƙwayar dabino ɗaya a bakinsa. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah ce da shi kikh kikh, kamar yadda yake a cikin riwaya. A can ƙasa malam ya ce ya halatta a ce kikhin kikhin, wato kha ɗin ya kasance ta zanto maksura ma tanwin ko kuma ta zanto sakina. Idan ta zanto sakina, kikh kikh, kamar yadda muka fassara ko kuma kamar yadda muka furta. Idan kuma ta zanto maksuratan ma tanwin, shine kikhin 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 kikhin, wato ga kaf ga kuma kha'u, alkaf ma alkha. Ina fata an fahimta. To wannan lafazi na kalmar kikh kikh ko kuma kikhin kikhin ana yin amfani da ita ne dan hana yaro yin wani abin da bai dace ba. An fahimta ko? Kamar dai a Hausa ka ce kul kul. Ina fata an fahimta. To yanzu ya zama fasara ta kenan? Sai mun fasara ta da kul kul. Ahir, amma ahir ana cewa yaro ahir, ai sai babban mutum ina jin ko?
Bari.
Bari bari. Yawwa, eh, wannan ya samo kanta kam. Bari bari. Eh, ga dai ka je da na karanta. Yawwa, ya ce da shi kikh kikh irmi biha, ma'ana bari bari, irmi biha, jefar da wannan dabinan da ka ɗauka. Manzon Allah ke faɗawa Hassan ibn Ali, ya ce amma alimta anna la na'kulu sadaqa, shin baka san cewa mu ba mu cin sadaka ba? Manzon Allah na nufin shi da iyalan gidansa, shi da alul baiti. Shin baka san cewa mu ba ma cin sadaka ba? Muttafaqun alai. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Wa fi riwaya, a wata riwaya daban da ba wannan ba, anna la tahillu lana sadaqa, ma'ana amma alimta anna la tahillu lana sadaqa, shin baka san cewa mu sadaka bata halatta gare mu ba? Ya kuke surutu bayan ka zo a makare kuma kana surutu? Wa qawluhu kikh kikh yuqalu bi iskan al kha, ana faɗin shi ta hanyar yi wa kha'un sukuni, wa yuqalu bi kasriha ma at-tanwini, ana faɗarsa ta hanyar yi mata kasara tare da tanwini. Kana ji na ko mallam da kai tambaya da su? Wa hiya kalimatu zajrin lis-sabiy anil mustaqzarat, kalma ce wadda ake amfani da ita dan hana yara, dan tsawa ga yara, anil mustaqzarat, cewa su bar abin da bai dace ba, su bar ababai na kazanta ko abin da bai dace ba. Wa kana al-Hasan radiyallahu anhu sabiya, lokacin da annabi yayi wannan magana, Hasan ibn Ali lokacin yana yaro ƙarami ne. Ina fata an fahimta. To menene mahallin shahid a cikin hadisin? Ya hana shi ko? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hane shi duk da cewa yaro ne, ba baligi bai ba ne ba, don tabbas a wannan lokacin dunal bulug ne, yana matsayin bai kai balaga ba. Amma duk da bai kai balaga ba, ashe ya dace a hana shi abin da bai kamata ba, ya dace a sa shi abin da ya kamata. Don haka ba a cewa ai tun da yaro ne baya da wayo, yanzu kila ai me ya za a hana shi kaza, a ƙyale shi, yarinta ne, ya daina daga baya. Sai mutum har ya girma Wato yana shirme kenan. To kaga sai manzon Allah ya hana shi, ya ce ka bari, mu zurriyar gidan annabta ba ma cin sadaka. Kaga ya ɗauki abin dabino ne ƙwaya ɗaya kawai zai kai bakinsa. Duk da haka manzon Allah kana bi imkani an yastasghiraha, ya ga cewa ai wannan dan kankanin abu ne, amma manzon Allah bai ce dan kankanin abu ne yayi kankanta ba. Mahallu shahid dai a ciki, wato ya dace yaron ka ka umarce shi da al'amuran da suke masu kyau, ka hane shi al'amuran da suke marasa kyau. Kuma a cikin mu nan inda za mu yi tunani, kowanne ɗaya daga cikin mu zai iya tuno waɗansu mashahid da dama, waɗansu mawaƙi, waɗansu al'amurra da suka faru. Kowanne a cikin kwakwalwarsa yana da hoton waɗansu al'amurra da suka faru yana yaro. Babansa ya taɓa cewa da shi yi kaza, ko babarsa ta taɓa cewa da shi bar kaza, ko an aishe shi gidan suwa ne, ko an yi masa shayi shi da suwa ne, ko a asibitin wuri kaza, ko a wuri kaza, ko an taɓa aikensu, ko an taɓa zuwa Makka aka kawo masa hula, ko aka kawo masa tasbaha. Kowa zai iya riƙe abin da ya wuce shekara 40 da ya wuce baya, ko shekara 50 da ya wuce baya. Amma darasin da aka yi ɗazu da safe, ko wanda ya je karatun Sahih Bukhari, abin nan, Sunan Tirmidhi ɗazu, yanzu ya manta wani abin da aka faɗa, saboda ya riga ya zama babba, matsalolin rayuwa sun dame shi. Ina fata mu fahimta. Amma abin da aka yi kana yaro yana nan riƙe a cikin zuciyarka. To shine tasirin ka koya wa yaro maganganu masu kyau ya saba ji daga wurinka, ka kuma nesantar da shi maganganu marasa kyau ya saba ji daga wurinka tun kana abin nan. Duk abin da ya ba mai kyau sai ka ce kai ba kyau, bari, daina. Kana ganin kamar baya da wayo, wannan shi zai riƙe abin da zai tabbata cikin kwakwalwarsa kenan, baya mamanta shi a cikin memory dinsa. Ina fatan kun fahimta. Sannan manzon Allah ya ce su zurriyar gidan annabta ba sa cin sadaka. To wace irin sadaka kenan? Sadaka ta wajibi ko sadaka ta nafila ko kuma duka biyun? Da yawa daga cikin malamai suna nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya hana zurriyar gidansa ne cin sadaka ta wajibi, amma ban da sadaka ta nafila. Waɗansu suna rarrabewa cewa sadaka ta nafila ya halatta Ahlul Bait su ci, amma dai abin da ya inganta cikin hadisai ba mu ga inda manzon Allah ya bambance tsakanin sadaka ta wajibi da sadaka ta nafila ba. Da haka zance mafi inganci shine duk wanda ya tabbata cewa yana cikin Ahlul Bait, shi jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, to ba zai ci sadaka ba, ko ta wajibi ko ta nafila. Don manzon Allah ya faɗa ba su ɗaya ba su biyu ba cewa mu kan ba ma cin sadaka, amma muna cin kyauta. Inda a ce sadakan nan wato sadaka ce wadda take ta farilla kaɗai, da ya ce ba ma cin sadaka ta wajibi, ba ma cin sadaka ta zakka, amma manzon Allah bai rarrabe ba sallallahu alaihi wasallam. Da haka duk wanda ya tabbata cewa zurriyar gidan manzon Allah ne shi, ba zai ci sadaka ba. In ko ya ci, to ya tabbatar ya ci haram kenan. To kaga duk waɗanda suke cewa yau su sharifai ne, suke yawo suna cewa ba su dan girman kakansu, kaga ai sun saba manzon Allah kenan. Ko dai ƙarya suke su ba jikokin manzon Allah ba ne, ko kuma jikokinsa din ne ta hanyar tarihi ya tabbatar da haka, amma ba su bi halin manzon Allah ba. Tun daga shi manzon Allah ya hana Hassan bin Ali, wanda kuma su ne shugabannin Ahlul Bait din gaba ɗaya.
Amma ban da matansa.
Kamar ya banda matansu?
Ma'ana tunda cewa ya shafi Ahlul Baiti ba sa cin sadaka, amma bai shafi matansa ba.
Matan annabi ba Ahlul Bait wani?
Su ma za su sadaka. Na ɗauka daban da jinin Ahlul Baiti na ɓangaren jini.
Ai shi'a ne suke ganin matan annabi ba sa cikin Ahlul Bait, amma matan annabi suna cikin Ahlul Bait da nassin Alqur'ani.
A'a, ni ma na
To shi ne to.
Inkari nake, ina nufin su kansu ba sa cikin wanda za su ci sadaka ma.
Ƙwarai da gaske. Ko kana ganin za su ci? Akwai wanda suke cewa sai Banu Hashim da Banu Abdul Muttalib banda kaza kaza, tunda Abubakar ma yana da dangantaka da annabi ta wani ɓangare, amma aka ce kai banda kai tunda baya cikin Banu Hashim ko Banu Abdul Muttalib. Ala kulli hal, Ahlul Bait dai ba sa cin sadaka, ko ta farilla ko ta nafila. Wa an Abi Hafsin Umar bin Abi Salama Abdullah bin Abd al-Asad ربيب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: كنت غلاما في حجر رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكانت يدي تطيش في الصحفة، فقال لي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: يا غلام، سم الله وكل بيمينك وكل مما يليك، فما زالت تلك طعمتي بعد. متفق عليه. وتطيش تدور في نواحي الصحفة. Wani hadisi an karɓo shi daga Abu Hafs, shine Umar ibn Abi Salama Abdullah ibn Abdul Asad, rabib Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Rabib shine wato kamar agola kenan, agolan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Qala, ya ce kuntu gulaman fi hajri Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Akan ce hajr, akan ce hijir. Kuntu gulaman fi hajri Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, na kasance yaro da ke ƙarƙashin rainon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ƙarƙashin kulawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kanat yadi tatishu fi sahfa, hannuna tana kai kawo wato a cikin akushi, ko kace hannuna yana kai kawo a cikin akushi. Mun ce tatishu tana kai kawo don saboda aliyadu a larabce mace ce, amma hannu a Hausa fa mace ce ko namiji? Namiji ne. To kaga ne idan mutum zai fassara da ma'ana babu laifi ka ce wa kana yadi tatishi fi sahfa, hannuna yana kai kawo, tunda idan kana Hausawa magana zaka ce hannuna yana kai kawo, za su fi saurin fahimta saboda ka ce hannuna tana kai kawo. Fassara ta kai tsaye kenan, ya zama tarjama kake son kai, sai zama gwaranci, sai a kasa fahimtar ka. Hannuna yana kai kawo fi sahfa a cikin akwashin cin abinci. Wato as-sahfa shine duk abin zuba abinci, sawa'un akwashi ne ko kuma tire ne ko faranti babba ko daro babba. An gane ko? Hannuna na kai kawo cikin akwashi. Fa qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce da ni, ya gulam, ya kai yaro, samillah, ka ambaci sunan Allah lokacin da zaka ci abinci, wa kul bi yaminik, ka ci da hannunka, wa kul mimma yalik, ka ci daga abin da ke gabanka. Fama zalat tilka ti'mati ba'du, wannan bata gushe ba, ita ce siffar cin abinci na daga baya, wato bayan na girma, ko kuma tun daga lokacin da na ji wannan abu, wannan shine siffar cin abinci na. Wato menene siffar cin abincin? Farko yin bismillah, sannan kuma zai ci da dama, sannan kuma zai ci gabansa. Yace fa ma zalat tilka ta'imati, at-ta'ima ala wazn al-fi'la, wato sifa ce lil hay'a kenan. Fa ma zalat tilka ta'imati ba'du, muttafaqun alayhi. Wa tatishu, ma'anar kalman tatishu ay taduru fi nawahi sahfa, hannuna na kai kawo a kowane ɓangare daga cikin ɓangarorin tangaran din ko kuma akwashin da ake cin abinci. To kaga a nan gurin ma yaro ne ƙarami dunal buluk, bai kai balaga ba, amma manzon Allah yana bashi taujihi, ya koya masa kaɗan daga cikin ladubban abinci, cin abinci da wannan hadisi ya kunsa guda uku. Na farko at-tasmiya, yin basmala, bismillah. Na biyu al-aklu bil yamin, sannan kuma na uku al-aklu mimma yalihi. Zai yi bismillah, zai ci da dama, zai ci kuma abin da ke gabansa. Wannan ana maganar ci abin da ke gabansa idan ya zanto suna ci shi da mutane da yawa kenan. Ladabin cin abinci shine ka ci daidai gabanka, wancan ma ya ci daidai gabansa, wancan ma ya ci daidai gabansa. Amma baya cikin ladabin cin abinci kana cin abinci da jama'a ka sa hannu gaban wannan ajima, ka sa hannu gaban wancan ajima, ka sa gaban wancan. A sai dai ka ci daidai gabanka, dan manzo Allah ya ce sammillaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika. Shi kuma ya ce fa ma zalat tilka taymati ba'du, muttafaqun alaihi. Hadisi Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Idan an zuba nama da yawa, ai sai ka ce ya turo maka, babu komai. Ka ce ya turo maka, ce da Allah mana abin da ke gaban ka din dan turo mu. To amma waɗansu malamai suna ganin cewa idan abincin duk iri ɗaya ne, idza kana ta'amu sinfan wahidan, wato babu wani tafadul tsakanin ɓangarorin abincin, duk iri ɗaya ne, duka shinkafa ce, wannan shinkafar mai miya ce ko dafa duka ce, duka tuwo ne, ba maganar ka ci gaba wancan ka ci gaba wancan. Amma suka ce amma idan an tara abinci nau'i nau'i, ga shinkafa, ga cabbage, ga salad, ga karas, to kaga kai kuma ya zanto gaban ka shinkafa ce kadai, dan ka mika hannu daga can ka jawo wani salad ko kuma wani karas ko wani cabbage ko nama ko wani abu, suka ce babu laifi. Haka waɗansu malamai suka ce. To wannan kuma suna kafa hujja da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ke cikin Sahih Bukhari, wanda wani tela ya gayyaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shirya masa cin abinci. Ce manzon Allah ka zo na shirya maka cin abinci. Ana zai ce sai aka tafi da mu. Yace da aka je aka kawo abincin aka ajiye gaban manzon Allah. Yace to abincin an dafa shi gurasa ce, sannan kuma da an yi taushe na kabewa. To kabewa din akwai yanka yankan ta gata nan akan abincin. To manzon Allah yana da sha'awar kabewa. Yace ina kallon manzon Allah yana bibitar kabewa din duk inda take cikin akwashin yana ci.
Yace ni ma daga nan duk inda aka gayyace ni cin abinci ko na ga an sa kabewa, ni ma sai in yi ta bibita ta ina ta ci. Daga wannan hadisin kuma yana cikin Sahih Bukhari. To da wannan sai waɗansu suka ce kamar wato wancan wannan wato idan abinci nau'i ɗaya ne, to ladabin shine karkasa gaban, karkasa hannunka sai a ina, sai a daidai gaban ka. Amma idan ya kasance asnaf ne muta'addida, abincin sunufi daban-daban ne, wani kala ya fi wani kala, ko kuma kai ka fi sha'awar wani sama da wani, amma kuma da an haɗa su cikin akushi guda, to wannan babu laifi idan ka dan mika hannunka gaban wani ka samu wani abin da kake da buƙata wanda babu shi a gaban ka. Haka waɗansu malamai suka ce. Ina fata an fahimta. To suka ce lura da can ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tatabba, to amma kuma ya tatabba ba lallai ba ne ya nuna cewa ya sa hannunsa a ko ina da ko ina. Gaskiya ni dai ina ganin dai kar ka kai hannunka, idan kana da buƙata ka ce a miƙo maka, tsakani da Allah zai fi. To kaji wannan ya ce can gurin kila akwai ihtimalin dama abincin dan manzon Allah aka yi shi. Kai wannan ihtimalin ya to, amma dai tunda ya zo da waɗansu kamar ai kaga su ma suna da haƙƙi tunda sun sa hannu cikin akwashin.
Kuma dama da sai in abincin ya zama nau'i nau'i ne ake iya wannan mimmiƙa hannu.
Dama yin abinci kala ɗaya ne galibi ba a fi mimmiƙa hannu ba, sai in ya zama nau'i nau'i ne. Gaskiya ne, gaskiya ne. In ya zama nau'i nau'i ne ma aka fi sa, amma duk iri ɗaya ne ma ai ba buƙatar sai an ce kar ka mika hannunka gaban wani. Ala kulli halin ni dai na natsu da cewa lalle mu tsaya yadda manzon Allah ya tsayar da wannan sahabi, ya gulam sammillaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika. Idan kana da sha'awar wani abin da ke gaban wani sai ka ce da Allah ya dan miko maka, babu laifi, shine zai fi dacewa. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, al-imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyati, والرجل راع في أهله ومسؤول عن رعيته, والمرأة راعية في بيت زوجها ومسؤولة عن رعيتها, والخادم راع في مال سيده ومسؤول عن رعيته, فكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. متفق عليه. An karɓo hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah shi kare da a gare shi. Yace na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kullukum ra'in, lalle kowanenku dan kiwo ne ko makiyayi ne. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kowannenku abin tambaya ne dangane da kiwon da aka bashi. Al-imamu ra'in, shugaba makiyayi ne, wa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma abin tambaya ne dangane da abin da aka bashi kiwo. War rajulu ra'in fi ahli baiti fi ahlihi, wato magidanci makiyayi ne dangane da iyalinsa, matansa da 'ya'yansa. Wa mas'ulun an ra'iyati, kuma abin tambaya ne gaban Allah dangane da kiwon da aka bashi. Wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha, ya ce kuma mace mai kiwo ce dangane da gidan aure a ɗakin mijinta, wa mas'ulatun an ra'iyatiha, kuma a bar tambaya ce dangane da kiwon da aka bata. Wal khadimu ra'in fi mali sayyidihi, al khadim shine mai hidima cikin gida, mace ne ko namiji. Namiji ana ce masa khadim, mace ma ana ce mata khadim. Ba bambanci ka ce wannan khadim wancan khadima, duk ɗaya ne, ana ce musu khadim khadim, sawa'un kana rajulan aw kana zakaran aw unsa. Wal khadimu ra'in fi mali sayyidihi, yaron gida abin tambaya ne dangane da dukiyar ubangidansa, sawa'un gadi yake, sawa'un direba ne, sawa'un mai dafa abinci ce, a mai dafa abinci ne namiji, kowane ne dai abin tambaya ne dangane da dukiyar mai gidansa. Wa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma abin tambaya ne dangane da kiwon da aka bashi. Fa kullukum ra'in wa kullukum wa mas'ulun an ra'iyatihi, kowannen ku makiyayi ne kuma kowanne abin tambaya ne dangane da kiwo da aka bashi. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim sun ruwaito shi. To menene abin da yake da alaka da babin mu a cikin wannan hadisi? Eh, war rajulu ra'in fi ahlihi. Tabbas wannan shine abin da ke mahallin shahidin da yake da alaka da babin mu. War rajulu ra'in fi ahlihi, lalle magidanci mai kiwo ne dangane da iyalinsa, kuma wa mas'ulan an ra'iyatihi, abin tambaya ne dangane da kiwon da aka bashi.
To kaga nan gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umumi, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Sannan sai zo ya tafsili daga baya, al-imam da ar-rajul da al-mar'a da kuma al-khadim, sai kuma ya sake cikewa da cewa fa kullukum ra'in wa mas'ulun an ra'iyati. Lalle akwai ƙarfafa zance a cikin wannan. Farko ya hada mu cikin taro cikin rububi, ya ce dukkaninku masu kiwo ne, kuma dukkaninku kowa sai an tambaye shi dangane da kiwon da aka bashi. Amma sai manzon Allah ya ware waɗansu daga cikin mu wanda su ma sun shiga cikin lafazin dukkaninku, amma sai aka ware su daban. Wanda aka ware ɗin nan guda huɗu ne. Na farko shugaba. Kaga a nan gurin shugaba ya shafi shugaban karamar hukuma, ya shafi gwamnan jiha, ya shafi shugaban kasa, ya shafi shugaban ma'aikata, dukkan wani wanda yake da wakiltar, a dukkan wani wanda yake shugabantar wani adadi na mutane karkashinsa, kuma aka ɗora masa nauyin gudanar da wani abin da ka iya cewa hidima amma, hidima ga jama'a. A ma'aikatar kiwon lafiya ne, a ma'aikatar ilimi ne, a ma'aikatar ƙananan hukumomi ne, a ma'aikatar ayyuka da gidaje ne, dukkan wanda yake shugabantan wani ɓangare ƙarƙashinsa akwai wani adadi na mutane da suke jira ya yi umarni ko ya hana, to ya tabbatar cewa shi wannan shugaban kiwo aka bashi wannan shugabancin, kuma a gaban Allah gobe kiyama sai an tambaye shi kiwon da aka bashi, ya riƙe daidai ko bai riƙe daidai ba. Ina fatan kuna fahimta da kyau. To kaga kenan shugabanci ba ƙaramin nauyi ba ne ba tsakani da Allah. In mutane sun san nauyin da ke cikin shugabanci, da bai kamata ma mutum ya rinka kashe kuɗi yana neman shugabanci ba. Da abin da za a tambaye ka gaban Allah. Dukkan gwamnan jiha sai an tambaye shi ci gaban ilimin mutane, security ɗinsu, kiwon lafiyarsu, gyaruwar hanyoyinsu, ruwan famfansu, wutar lantarkinsu, da dukkan matsalolin da suka shafe su, wanda gwamnati take ware kuɗaɗe, gwamna ya karanta a talabijin ko rediyo cewa an ware su ne don aiki kaza, ko mutane ba sa ganin wannan aikin aikace. Kaga ko da tsawon kawai 24 hours kawai aka ce an baka jiha irin Kano ko irin jihar Lagos mai yawan jama'a ko jihar Oyo, a ce ka shugabance ta, za a yi maka tambaya a gaban Allah 24 hours ya ka gudanar da Kano, yaya za ka tsaya gaban Allah ranar tashin kiyama? Ka ba ƙaramin aiki ba ne ba. Saboda haka shugabanci ba gata ba ne ba, kuma shugabanci ba gwangwajewar rayuwa ba ne ba, aiki ne jawur. Amma saboda jahilcin mutane da rashin sanin girman Allah da rashin sanin matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da rashin sanin meye addinin musulunci, sai mutum ya ɗauka kawai wani abu ne na shaƙatawa. Kuma abin da ke kawo haka wani lokaci, wato muggan malamai waɗanda su tsaya su ai ba komai, ai istighfari, ai ba komai, a je umara cikin Ramadana, ai da an je umara cikin Ramadana an roki Allah, an yi dawafi so 40 ko so 50, ka je Madina ka yi sallah ta kwana 40, a sallah so 40, kwana nawa kenan? Kwana 8, ai shikenan komai an riga an yafe maka. Shikenan sai mutane su yi sata, su yi ta zalunci, su yi ta komai, wai za su je Madina su yi kwana 8, kuma za su je su yi dawafi 50. Shikenan sun riga sun gama. Tsammanin su Ubangiji ta alama cin hanci za su bashi, ya Allah mun zalunci bayan ka, ga mun zo rai muka dawafi 50 dan ka yafe mana. Kaga wannan ya zama jahilci kenan. Saboda haka dukkan shugaba sai an tambaye shi dangane da mutanensa da ya shugabanta, ya yi shugabance su bisa ga adalci ko bisa ga zalunci. Sannan mutum dangane da iyalin gidansa, mutumin da ke da mace ɗaya da 'ya'ya sai an tambaye shi, to ballantana kuma da sun kai biyu ko sun kai uku ko sun kai huɗu, ya ya gudanar da su wajen cin su da shan su da suturar su. Ba mafi muhimmanci kuma ilimin su na addini, tarbiyyar su ta addini, ɗora su kan tafarkin qala Allahu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da yawa daga cikin magidanta ba sa yin ƙoro wajen cefane, wajen rigar sallah, wajen sabulun wanki, sabulun wanka da sauran ababe na gwangwajewar rayuwa da shakatawar su. Amma inda suka ci yake wajen koyawa iyalinsu addini, wajen iyalinsu su san Allah, wajen iyalinsu su san kimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su san matsayin shari'ar musulunci, su san cewa dokokin Allah ke aiki a kansu ba su yi soyayyen son zuciya ba. A nan gurin ne galibi ake gane wallan mu. To wannan duk sai an tambaye mutum gobe kiyama, me ka koyar da iyalinka, me suka iya? Yau tana ƙarƙashin igiyar aurenka shekara 7 ko shekara 8 ko 10, wani ma shekara 20 yau yana aurenta, ta haihu ta haihu har ta gaji da haihuwa. Dan Allah mai ta haddace a gidanka lokacin da aka kawo ta tana amarya zuwa yau? Ta haddace zuwa amma ta san shi da tafsirinsa, ta iya ahlari ko arba'un hadith? Mai ta sani?
Galibin mu kawai haka muke ajiye matan azube kawai a gida. Aikin su shine su yi girki, kuma da daddare a yi jima'i, kuma a haifi yara, shikenan. Amma banda wannan, me ake koya musu da addini? Babu wani abu kuma. Kaga ya kamata mu ji tsoron Allah, mu shirya tambayar da za yadda za mu ansa tambaya a gaban Allah gobe ranar tashin kiyama. Wane ne cikin mu ke tsaya ya zauna ya koyar da iyalinsa addini, ko kuma ya sa su je su koyi addini? Nadir ne, kaɗan, 1 cikin 10 ne. Sauran duk ba ma iya yi. To wannan fa sai an tambaye mu gobe kiyama. Ita mace tana da waɗansu hukunce hukunce da ta yi tarayya da ɗa namiji, tana da waɗansu hukunce hukunce da sun shafe ta ita kaɗai. Sallah muna yi suna yi, azumi muna yi suna yi, aikin haji, umara, zikiri, salatin annabi, hailala, istighfari, duk muna yi suna yi. Haila su kaɗai suke yi banda mu, biki su kaɗai suke banda mu, shayar da yaro, ɗaukan juna ɗin, renon yaro ɗin, da sauran al'amura da dama waɗanda su kaɗai suka shafa banda mu. To waɗanda muke mun yi tarayya mu da su ma ba su iya ba, ballantana nasu na su kaɗai ɗin kuma. To kaga a nan kowa sai an tambaye shi gaban Allah, sai ya san ansar da zai bayar. Maganar ka kawo atamfa akan kari, ka kawo abinci, ka kawo wannan, duk wannan yana da matuƙar muhimmanci, amma me iyalinka suka iya na addini? To wannan shi ma abin tambaya ne gaban Allah. Sannan ita mace za a yi mata tambaya dangane da abin da ya shafi gidan auratayyarta. Shin ta tsare amanar kanta wa mijinta? Shin ta tsare amanar dukiyar mijinta gare shi, ko bata tsare ba? Amanar kanta ta yadda bata yi murmushi ba ga wani da nufin jan hankalinsa, dan ta haka ta hanci mijinta. Bata yi magana ba ga wani da nufin jan hankalinsa ko ansa buƙatar wani, balantana ta kai ga yin fasikanci. Sannan ta tsare amanar dukiyar mijinta, sannan ta kula da 'ya'yansa, sawa'un 'ya'yan wanda ta haifa shi ita da mijin, ko kuma 'ya'yan da kishiya ta haifa, ko 'ya'yan da wata kishiyar ma ta haifa ba ta gidan. Duk wannan sai an tambaye ta ita ma gaban Allah gobe kiyama. Abincin da duk ya shigo gidan, wace hanya ta fi ta sarrafa shi? Ta yi albazaranci wajen dahuwa, ko ta dafa daidai bukatun gida? Da aka dafa ya fi ƙarfin bukatun gida, an bayar akan lokaci, ko an zubar a shara kawai dan ana cikin wadata? Duk sai an tambaye ta gaban Allah ranar tashin kiyama. Wa yake shigowa gidan lokacin da miji baya nan? Da izinin mijin, mijin ya sani kuma ya amince da zuwansa ko bai amince da zuwansa ba, ko da kuɗin uwanki ne, ko da danginki ne. Duk waɗannan ababen tambaya ne sai an tambaye mace gobe kiyama. Sannan kuma yaron gida wanda ya shafi driver, ko ya shafi mai gadi, ko ya shafi mai dafa abinci, ko dukkan wani yaron gida. To a yau idan aka riga aka ɗauki kowanne aka ce a kawo samfurin shugaba, a kawo samfurin magidanci, a kawo samfurin mace, a kawo samfurin yaron gida mai adalci, sai ga cewa babban abin da yake mafi rinjayen faruwa shine bara gurbi a cikin dukkan waɗannan ɓangarorin guda huɗu. Su ne mafi rinjayen faruwa. Dan kowa yana fakon kowa ne ya zai cuci dan uwansa tun daga sama har ƙasa. To shi sa duk abin da za mu samu na dukiya kuma ba zai albarka ba, kuma ba za mu ji daɗin rayuwarsa ba, ba za mu gwangwaje ba mu ji mun more da shi. Abinda a waɗansu ƙasashe an manta shekaru 50 cewa ba su da matsalar wutar lantarki, mu yanzu ita ce matsalar mu. Ruwan sha mu yanzu ita ce matsalar mu. Magudanar ruwa in ruwan sama ya sauka na damuna ina zai biye tafi, ita ce matsalar mu. Ka sai rob ka shafa ya ƙare, ka sai basilin ka shafa gwangwanin ya ƙare, kwankwalati, murfin coca cola duk su ne matsalar mu. An jefar da gari duk bola, ga shara, ga matsala, ga wace ce, ba jin daɗin rayuwa, kuma ba ma bin Allah. Kun ga akwai aiki a gaban mu ranar tashin kiyama. To amma idan kowane ɗaya daga cikin mutum daga shugaba har na ƙasa kowa yana hararo cewa shi ɗin nan fa mai kiwo ne, kuma za a tambaye shi game da kiwon da aka bashi ranar tashin kiyama, dole mutum zai kiyaye daidai. Ba da za a yi yaron gida ya cuci uban gidansa wai dan ganin cewa Alhaji bai sani ba, bari in zalunce shi, bari in haɗa kai da makanikai, bari in haɗa kai da mai aikin gyaran famfo, mai aikin wutar lantarki, bari in yi kaza, bari in je wajen mahasafiya parts a rubuta rasid na ƙarya a yi wane ne. Kai ka san sai an tambaye ka gaban Allah ran tashin kiyama game da wannan. Shi ma kuma in ya cuce ka ya hana ka haƙƙinka daidai, shi ma sai an tambaye shi gaban Allah ran tashin kiyama. Shi yasa manzo Allah ce fa kullukum ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, muttafaqun alayhi. Wa an Amr bin Shu'aib An abihi an jaddihi radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi, hadisin sa mai da yawa cikin wannan littafi. Qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce, muru auladakum bis salati wa hum abna'u sab'i sinin. Muru auladakum, ku umarci ƴaƴanku, bis salati, da yin sallah, wa hum abna'u sab'i sinin, su suna ƴaƴan shekaru 7. Wadribuhum alaiha, ku dake su akan yin sallah ɗin nan in suka ki, wa hum abna'u asharin, yayin da suke ƴaƴan shekaru 10. Wa farriqu bainahum fil madaji', sannan ku raba wurin kwanan su, maza daban wurin kwanan su, mata kuma wurin kwanan su daban. Hadisin hasan, rawahu Abu Dawud bi isnadin hasan. وعن أبي ثرية سبرة بن معبد الجهني رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم علموا الصبي الصلاة ل7 سنين واضربوه عليها ابن 10 سنين واضربوه عليها ابن 10 سنين. Wannan hadisi kamar da wancan duk ɗaya suke. Hadisin hasanun, rawahu Abu Dawud da Tirmidhi wa qala hadisun hasanun. Wa lafzu Abi Dawud muru sabiyya bis salati idza balagha sab'a sinina. Dukkan su dai hadisan ma'anarsa suna komawa ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce muru auladakum bis salati, ku umarci ƴaƴanku. Aulad ƴaƴa sun shafi maza sun shafi mata, an gane ku? Dan da Allah ya ce yusikumullahu fi auladikum, sai ce me? Lizzakari mislu hazzil unsayin fa in kunna nisa'an fawqa sanatayn. Sai nuna aulad ya shafi mace ya shafi namiji duka. Walad namiji, walad kuma mace. Amma idan an ce ibn ya zama namiji kenan, bin ya zama mace kenan kaɗai. Amma idan an ce aulad ya shafi su duka maza da mata. Manzo Allah ce muru auladakum bis salati, ku umarci ƴaƴanku da yin sallah, wa hum abna'u sab'i sinin, alhalin su suna ƴaƴan shekaru 7. Tun daga lokacin ake fara umartan su da yin sallah. Wadribuhum alaiha, ku dake su idan sun ƙi yin sallah din, wa hum abna'u ashirin, alhalin suna ƴaƴan shekaru 10. Wato da sun kai shekara 7 zaka umarce su da yin sallah. Lokacin sallah yayi ka tashe su, inda asuba zaka je masallaci ka tashe su, inda hali ku tafi tare su ƴan maza din. An gane ku? In ma a gida su dai ka tashe su, ko kuma ka je ka dawo tun kafin gari ya waye ka tashe su, ku tashi ku yi sallah, tunda sun kai shekarun da za a umarce su da yin sallah. An fahimta ko? To amma duk wanda bai kai shekara 7 ba fa, ba za ka umarce shi da yin sallah ba, sai dai in yana yi ba za ka hana shi ba. An fahimta ko? Dan shekara 3, 4, 5, kaga bai kai 7 ba, baka cewa lalle tashi kai sallah. Dai idan kai da wace hujja kuma manzon Allah ne ce ka ce. Amma in yana yi fa ba za ka hana shi ba. Amma matuƙar ya kai shekara 7 to za ka fara umartarsa da yin sallah. Shi kuma nan gurin in bai yi ba sai dai zara ido, sai dai gargaɗi, sai jan kunne, sai maganganu, amma babu duka da bulala. Amma da ya kai shekara 10 baya yi, to wannan a iya ladabtar da shi da bulala ta hanyar da ta dace a shari'ance, kamar yadda muka yi bayani can baya. An gane ko? Shine ma'anar wadribuhum alaiha wa hum abna'u ashrin wa farriqu bainahum fil madaji. Ku raba wurin kwanan su. Me ake nufi da cewa ku raba wurin kwanan su? Ya iya ɗaukar ma'anan ku raba wajen kwanan su, ɗakin maza daban, ɗakin mata daban, tunda har sun kai shekaru 10. Ya iya ɗaukar ma'anan ku raba wurin kwanan su, shimfiɗar maza daban, shimfiɗar mata daban, ko da ɗaki ɗaya ne. In mutum yana da sukuni zai iya raba su, ɗakin 'ya'ya maza daban, ɗakin 'ya'ya mata daban, yayin da suka kai shekaru nawa? 10. Kafin wannan shekarun kenan ba lalle ne ku raba su ba. Amma in sun kai shekaru 10 sai a ware su, wajen ɗakin maza daban, ɗakin mata daban. Ina fata mun fahimta. In ko mutum baya da sukuni, a daddafa ake gidan, yaya ake rayuwar kadaran kadahan ake ciki, to shikenan sai a haɗa su ɗaki ɗaya din, amma shimfiɗar waɗannan a can, shimfiɗar waɗannan a can, kar a sa musu shimfiɗa a haɗe da juna lokacin da suka kai shekaru 10. To kaga duk wannan tarbiyya kenan ta addinin musulunci. Domin tun lokacin da yaro yake shekaru 7 ɗin nan yake fara karɓan taujihi, yake fara karɓan karantaswa, yake fara karɓan dukkan wani sako da za a faɗa masa na alkhairi ko na sharri. Kuma abin da duk ya riga shiga a wannan lokacin shine abin da za ka ga ya tabbata a cikin zuciya. An fahimta ko? Idan ka yi sake har sharri ya riga shiga, to kafin ka zo ka kankare shi daga baya sai ka sha wahala. Idan Kuma ka ci nasara, alkhairi ya shiga, kafin wani zai ture wannan alkhairin kuma sai ya sha wahala. To a wannan lokacin zaka matsa kenan wajen ɗabi'u na gari da gaskiya da riƙon amana da jarunta, dukkan wani ɗabi'a na gari kaga cewa yaro ya koyi su a wannan lokacin. Abin da yake faruwa shine wani lokaci muna kyamar mu zauna da 'ya'yanmu, sai mu ga cewa akwai menene ko mutum zai zauna da yara. Da safe wani tun kafin yara su tashi daga bacci ya fita daga gida, bai dawo gida ba kuma sai bayan sun yi bacci. Sai ga cewa sun yi wata ɗaya ga su a gida ɗaya amma ba su gan shi ba, bai gansu ba, ba su ji rahama da ake samu ta uba ba. Wanda wani lokaci ya kamata ko yaya ko aiki kake ko me me da sauransu, ka dan ɗauki wani dan break na awa ɗaya ko rabin awa, ka rugo gida ka zo, wani lokacin ku ci abinci tare da su. Ka sa an ajiye muku abinci, ka kira su, bismillah ku zo mu ci abinci, za su rugo a guje, waye wanke hannunsa? Kai na ga hannunka baka wanke ba, kai na ga. Kaga wannan sun koyi idan za a ci abinci mai ake wanke hannu. To kuma daga nan gurin kai da kanka sai ka ɗabbaka wancan hadisin na manzon Allah, sammillaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika. Da an yi wannan so uku, so huɗu, so biyar, ranar da ɗaya daga cikin su ya kuskure, kafin kai uba ka gyara masa, ɗaya daga cikin yan uwansa zai ce kai baba ya ce da hannun dama ake cin abinci. Kaga duk daga nan gurin kake sarwa da yaro sako, kuma ka yi hira da su ka gane iyakacin abin nan ɗinsu. Wani lokacin su yi abin dariya, wani lokacin su yi abin wauta, inda suka yi shirme ka gyara musu, ko kalma suka yi ta Hausa ba daidai ba ka gyara musu, wata magana wadda ta ci karo da ladabin addinin musulunci ka gyara musu, ba haka ake cewa ba, kaza ake yi da sauransu.
Malam, mace ce ba?
Me?
Wajen cin abincin.
Me zai hana ka ci abinci da yarka? Waye hana ka a shari'a? Duk ba 'ya'yanka ba ne, ai ina magana 'ya'ya gaba ɗaya in general, ban ware cewa 'ya'ya maza kaɗai ba, ban da mata. Ina fata an fahimta.
Wajen raba kwana idan dukkan su maza ne?
Eh? Eh to idan dukkan su maza ne, ana jin tsoron kar su koyi mummunar ɗabi'a, ko da daga gambarci wani ya hau wani kuma su saba da irin wannan, babu laifi dan an raba su. Amma dai wajen raba mata da maza shine yafi ƙarfi sosai da sosai. Ina fata an fahimta. Sannan waɗansu ɗan masu sukuni sukan ware ɗakin ‘ya'yansu maza daban, ɗakin mata daban, amma kuma ba sa kai ziyara wannan ɗakin. Waɗansu ma masu sukuni suna da irin boys quarters ɗin nan a can daga baya, ba ruwansu, sai su shekara ma ba su je ba, ba su san me ke faruwa a wajen ba. Idan 'yan mata ne suka yi ƙawaye, ba a san da wace ce da wace ce ƙawarta ba, 'yar gidan wa da 'yar gidan wa, menene ɗabi'unsu, menene halayensu. Idan 'yan maza ne suke da abokai, ba a san da waye da waye abokanansu ba, waye ɗan gidansu, waye halayen, meye ɗabi'ansu, meye halayyarsu. Ko mutum baya shiga ɗakin ya gani. Idan da zaka je ɗakin 'ya'yanka samari, wata rana zaka sha mamaki. Kana shiga kafin wani abu ka ci karo da shi, farko katuwar kalanda za ka gani, ko kuma wani hoto na 'ya mace kusan tsirara, irin wanda gashi can suna sayarwa a bakin bata ko baki ina ne, ko ka ga kalanda ta 'yan wrestling, karti kitika kitika kamar aladu, ko kalanda ta 'yan ƙwallon kafa, ko waɗansu taurarin fininnika na wasan Hausa, ko fininnika na America, ko Indian films, ko Chinese films. Haka duk zaka gani waɗannan taurarin fininnika ɗin nan, hotunan su ne galibi a ɗakin samari. Idan ko ka ga album manya-manya, kai ka ce an jera ƙur'anai ne, ko da Riyadu Salihin da Bulugul Maram. Idan ka ɗauko nan sai ga album ne wanda dukkan kowane shafi a ciki sai ka ga hoton ya mace, da wadda ya sani da wadda bai sani ba, da bahaushiya da inyamura da bayarabiya, da kowace, da wadda ta yi dariya, da wadda ta sa jambaki da yawa, da wadda ta shafa hoda, kawai wai a kashe kwarkwatan ido, haka samari suke cewa, kashe kwarkwatan ido. Duk wannan shine a ciki. Idan kuma yana da tape recorder, zaka samu kasir gaba ɗaya babu na addini, ko da Hausa ko da Turanci, duk gaba ɗaya kaɗe-kaɗe ne da raye-raye da wake-wake da sharholiya ta shirme, duk su ne kawai a ciki. Sai ka duba daidai da Riyadus Salihin na Turanci, idan ɗan boko ne baya da shi, ko Bulugul Maram na Hausa ko na Turanci baya da shi, ballantana kai maganan Bukhari ko kai maganan Muwatta na Imam Malik ko kai maganan tafsiri, babu duk wannan gaba ɗaya. Ba shine abu gaban samari ba, saboda wannan baya cikin ajandar su. Haka idan ka je ɗakin 'yan matan, abin da zaka tara kenan. Wato wata fitsara da zaka gani idan ka je ɗakin 'yan mata, su ba sa liƙe hoton mata, sai dai hoton mazaje samari.
Idan ka ji ɗakin maza ko ba sa liƙe hoto sai nawa, sai na 'yan mata. In kaga sun liƙe hoton namiji, to irin ɗan wrestling ne ko wani shahararren marayi, wani sheki fitsararre a duniya, shine kawai za a ɗauko a sa ɗakin. To kuma idan kana duba durowar abin nan ɗinta, idan ka fara ganin wasiƙu ko da aka yi mata ko wanda ta yi ta ajiye kwafi, ka ga wata wasiƙa mai shafi 8, irin full ɗin na manya-manya mai shafi 8, ha kawai za a aiko mata da ita lokacin magariba, ba ta yi magariba ba ta yi isha'i ba, tana karanta ta har ƙarfe 1 na dare, ta karanta ta yi kuka, ta karanta ta yi menene, ya ce marurun zuciyata wace ce kin hana ni barci, wace ce wace ce. Bayan ta duk ƙarya ne kuma ta maimaita ta sake maimaitawa yadda ka san ana karanta suratul baqara in za a haddace. Wallahi ta maimaita ta maimaita, to kuma sai ta zo ta shiga ita kuma ya za ta yi ta rubuta ansa dan bala'i. To ita ma wata kalma za ta faɗa ta tsara shi, tunda duk abin ƙarya ne, duk yaudara ake. Mai za ta faɗa? Ai idan na taho na tuna ka wani lokacin sai in ga kamar kai ne wata ka taho daga gabas, ni ce tauraron nan zare daga yamma. To wata ya taho, tauraron ta haɗu, me za a yi kenan? Bayan an gama wasikar shafi nawa a biya a sake biya, wani lokacin a samu wata kawa a ce a sai nan gurin ai ba haka zaki ce ba, goge wannan kalmar ta sake, wannan ai ba haka za a yi ba, ai goge wannan kalmar a sake. Nan bayan an gama a yayyafa wa wasikar turare, wata ma a sa mata lalle a sa a cikin ambulan aika masa. To kaga dole kaga yarka ta shiga cikin hadari wallahi tallahi. To da yawan mu ba sa bincika su ga me 'ya'yansu suke ciki. Ba ruwan shi, ta iya sallah ba ta iya sallah ba, ta iya wankan jinin al'ada, wankan jinin biki, wankan janaba, ya ake taimama, meye matsa, duk abin da ya shafi addini gaba ɗaya babu ruwan shi, ta sani ko bata sani ba. Shi dai me take so na atamfa, me take so na kayan yayi, me take so na kayan cashewa da sheki aya, da zuwa gidan biki a kera kawa, shi ne kawai abin da ya sa a gabansa. Kayan ado ko idan aka fara yi mata leda leda na man gashi, man gashi, a gyara gashi, a yi wane ne, da ba daura dan kwalin arziki ko hijabi. Haka mutum zai zo ya ɓata rayuwarsa, ya ɓata rayuwarsa, ya je Allah gobe kiyama kuma ya tambaye shi, yaya amanar da na baka na yaya wani na hana shi, ka riƙe ko baka riƙe ba? Galibi haka masu arziki suke. Yarinya ita kadai tana da ciki da falo yadda uwar take da ciki da falo, kuma ba wanda zai isa ya shiga ɗakinta, ba wanda yake zuwa, shi uban baya zuwa. Amma idan ka saba mata ai ba wani abin nan ba ne ba, wata rana sai kai mata ziyara ɗakin ta, ba yarka bace ko hira. Manzon Allah matar yarsa kai tana gidan aure ma da daddare ma sun yi bacci ita da mijin manzon Allah ya je ziyara. Ai uba yana da girman sa, yana zuwa yayi sallama kuma suka tashi ya zauna tsakiyar su, nan damansa ga Ali bin Abi Talib, hagun ɗinsa ga Fatima, yana zaune tare da su. Yanzu idan suriki yi wannan ai sai mijin yarinyar ya zazzage shi, wannan kawai suriki ya zo ya shiga mana hanci da gudun ne, yarsa ce, yana da dama ya shiga, yana da dama ya je, menene dan ya je? To saboda haka aikin tarbiyya ba na nufin cewa mu ɗauki uslubi na duka kullum ga duka dorina bulala kuma, amma ba na nufin ko mu ɗauki uslubi na sakaci, lallashi, shagwaba yaro. Wannan ba zai kawo maka alkhairi ba kai karan kanka. Amma ka ɗauki uslubi na tsaka-tsakiya, don mu al'umma ce ta tsaka-tsakiya, wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada 'ala nas. Manzo Allah ce allimu sabiyya salata li sab'i sinina, yaro ku koya masa sallah in ya kai shekaru 7, wadribuhu alaiha ibna ashri sinina, ku dake shi in ya kai dan shekaru 10. A wani lafazi na Abu Dawud, murus sabiyya, ku umarci yaro, murus sabiyya bis salati idza balaga sab'a sinin, ku umarci yaro da yin sallah idan ya kai wato ainihin dan shekaru 7. Babu haqqil jari wal wasiyyati bihi, babin da yake magana dangane da haƙƙin makwabci, wal wasiyyati bihi, da kuma yadda aka yi wasici da shi makwabci din, cewa lalle mutum ya kula da makwabcinsa, ya tsare haƙƙin makwabcinsa. Qala Allah ta'ala wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janb wa ibn sabil wa ma malakat aymanukum.
Wannan aya ita ce malamai ke wa taken ayatul huquqil ashara, aya da take magana dangane da haƙoƙi guda 10. Allah Maɗaukaki ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a, ku bautata ma Allah kar ku haɗa shi da wani. Wannan shine haqqul huquq, mafi girman haƙoƙi gaba ɗaya kenan. Ai ba ku manta ba da hadisin Mu'az bin Jabal da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya goya shi a bayan jaki, ya ce da shi ya kai Mu'azu, atadri ma haqqullahi ala ibad wa haqqul ibadi ala Allah? Yace Allahu wa rasuluhu alam. Manzo Allah ya ce haqqul ibadi haqqullahi ala al-ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Haƙƙin da Ubangiji ta Allah ke da shi akan bayi shine su bautata masa shi kadai, kar su hada shi da wani. Wannan shine haƙƙin da yafi kowanne girma a cikin haƙƙoƙin da suka rataye da ɗan adam. A bautata ma Allah shi kadai, kar a hada shi da wani. Ita bautar Allah abin da take buƙata, na farko bautata masa shi kadai, na biyu bautata masa da abin da manzan Allah ya zo da shi. Bayan ka kaɗaita Allah da ibada, ka nufaci Allah da ibadarka, a zuciyarka baka yi ibadar dan yaban wani ko dan kushen wani ko dan samun girma a wurin wani ko dan musguna wani da ba wani haushi ba, don Allah kaɗai kai, to dole abin ya kasance kuma kan koyarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk yadda abu ya kai ga kyau, matakar ba kan koyarwar manzan Allah yake ba, ba a kiran shi da suna mai kyau. Kyakkyawan abu shine wanda manzon Allah ya zo da shi. Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a, na farko kenan. Na biyu, wa bil walidaini ihsana, sannan iyaye guda biyu kuma a kyautata musu. Ubangiji ta'ala amarakum an tuhsinu bil walidaini ihsana, ya umarce ku ku kyautata ma iyaye matuƙar kyautatawa, a kare haƙƙinsu, a tsare mutuncinsu, a ga girmansu, a so su a cikin zuciya, a bi umarninsu wanda bai saba wa Allah ba, bai saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Duk abin da suka hana a hannu, sai fa in sun yi hani da abin da Allah ne ya ce a yi ko manzon Allah ya ce a yi, to a nan ba za a yi musu da'a ba. An gane ko? Allah madaukakin sarki ya umarce mu da girmama iyayenmu da ganin mutuncinsu. Wa bizil qurba, na uku shine wato da ma'abucin kusanci. Zil qurba ay zil qaraba, dukkan wani ma'abucin kusancin ka yana da haƙƙi a kanka, shine wa ko kani, ya ko kanwa, duk wannan suna cikin zil qurba. An gane ko? Al aqrab fal aqrab, wa yafi kusanci, sannan wa yake bi masa, sannan wa yake bi masa. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da wani sahabi, mahaifiyarka, sannan babanka, dan yar uwarka, sannan dan uwanka. Ma'ana idan an haɗu iyaye guda biyu, wanne yafi girma? Mahaifiya sannan mahaifi. Idan an haɗu da ɗan uwa namiji da yar uwa mace, wanne yafi girma? Yar uwa mace sannan ɗan uwa namiji. Saboda ita mace mai rauni ce, ana buƙata, tana buƙatan kariya da tsaro. Kaga duk wannan na nuna haƙƙin mata cikin addinin musulunci. Tunda sahabi ya tambaye manzon Allah cikin mutane wa yafi kamata in kyautata ma, ya ce ummak, mahaifiyarka. Yace sannan wa? Yace sannan mahaifiyarka. Sannan wa? Sannan mahaifiyarka. Sannan wa? Yace sannan mahaifinka. Yace sannan a wani hadisin kuma daban, sannan wa? Yar uwarka. Sannan wa? Dan uwanka. Thumma al-aqrab fal aqrab. Kaga a nan gurin yana nuna kenan akwai kula da mata ƙwarai da gaske cikin addinin musulunci, ba kamar yadda waɗansu suke kururuta addinin musulunci kamar akwai takura ya mace da hana ta sakat ba da kuma taushe mata haƙƙinta. Zil qurba dai dan uwa makusanci yana da haƙƙi a kanka na kyautata masa da yi masa ihsani. Shi yasa lokacin da faɗin Allah ta'ala lan tanazul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun ya sauka, kamar yadda makaranta a darasin baya ko Abu Talha yana da gagarumar gona, ya je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce me zan yi dan in dace da ladan wannan? Manzon Allah ce ka je ka raba ta zuwa ga yan uwanka. An fahimta ko? Wal masakin, al masakin mabukata, jam'i ne na miskin. Idan an ce miskin ana nufin mabukaci, sawa'un kana zakaran aw unsa, mabukaci. Wal jari zil qurba, na biyar kenan ko na shida? Eh, wal yatama ko? Aha, wal yatama, na'am. Wa bizil qurba wal yatama. Al yatama jam'i ne na yatim. Yatim kuma shine maraya. Maraya kuma shine dukkan ɗa namiji ko mace wanda ya rasa uba tun kafin ya kai ga balaga. An gane ko? Idan mutum ya rasa uba kafin balaga shine ake kira yatim. Amma mutumin da bai rasa uba ba sai bayan balaga, wannan laysa bi yatimi shar'an.
Ko da a yare za mu ce wane ya shiga maraici, amma ba wai maraya ba ne irin wanda shari'a ta ce a kula da wani haƙƙi na maraitakarsa. Kuna fahimtar wannan da kyau? Aha. Wal masakin, al masakin jam'u miskin, kamar yadda muka faɗa. Miskin ko mabukaci kenan, an gane ko? Mabukaci. Wal jari zil qurba, al jari zil qurba da dangi ma'abucin kusanci. Wal jaril junubi da dangi na wato da makwabci ma'abucin kusanci. Wal jaril junubi da makwabci wanda yake na nesa. Idan an ce jari zil qurba, al jar zil qurba, makwabci wanda yake makusanci, wato kamar mu ɗauka makwabcinka ga kuma alaƙar jini tsakaninka da shi. Aljarul junubi, makwabci wanda babu alaƙar jini tsakaninka da shi. Aljarul zil qurba ga maƙwabtaka ga alaƙar jini, kaga ya ci da ɓangare biyu, ya ci da maƙwabtaka, ya ci da me? Alaƙar jini. Wancan kwa jarul junubi ya ci ne da maƙwabtaka kada, amma babu alaƙar jini. Wasahibi bil jambi, malaman tafsiri suna masa fassara biyu. Waɗansu sun fassara as-sahibi bil jambi cewa matarka kenan. Waɗansu sun fassara as-sahibi bil jamb cewa abokinka a cikin ayarin tafiya. Matafiya ne ku ƴan kasuwa, kuna da gungu da kuke tafiya daga nan gurin, ko akan jakunan ku, ko akan alfadarai, ko dawaki, ko raƙuma, ko dukkan wani kayan sufuri a da, ko kuma irin na yanzu a mota. Kun shiga mota ɗaya daga nan gurin za ku tafi cin kasuwar Mai Adwa can bakin boda, ko kun tafi cin kasuwar Gujungu, ko kun tafi Kacako, ko Darki, ko Ladin Makole, ko daga nan za ku Kwatano, ko za ku je Lagos, ko za ku je Abakaliki ku so yadi dan Aba, ko daga nan gurin za ku tafi Hong Kong ko wata ƙasa ta duniya. Dukkan mutumin da kuka haɗu a hanyar tafiya kuna cikin ayari guda, daga wannan zangon tafiya zuwa wancan zangon tafiya, shine suka ce as-sahibi bil jambi, yana da haƙƙi a kanka na gwargwadon abokantakar tafiya da ta haɗa ku, ko da tsawon awa ɗaya ne. Ka tsare masa wannan haƙƙi, shi ma ya tsare maka. As-sahibi bil jambi kenan, haka waɗansu malamai suka fassara shi. Wa ibn sabil, da matafi wanda ya biyo ta garinka guzuri ya yanke masa. Wa ma malakat aymanukum, da abin da daman ku ya mallaka na ku yangi ko ayi, sawa'un maza ne ko mata. To kaga nan gurin haƙƙi 10 aka lissafa: haƙƙin Allah madaukakin sarki, sannan iyaye, sannan dangi, sannan maraya, sannan miskini mabukaci kenan, sannan makwabci na kusa, sannan makwabci na nesa, sannan asahibi bil jambi, sawa'un mace ne ko abokin tafiya, sannan kuma ibn sabil, sannan kuma bayi, wa ma malakat aymanukum. Shi yasa ake kiranta ayatul huquqil ashara. To a nan mai tambaya yana neman, yana da dama ya tambaya, ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko baya da haƙƙi akan mu? Yana da haƙƙi akan mu, tabbas manzon Allah yana da haƙƙi akan mu. Ina fata an fahimta. Amma me yasa ba ambaci manzon Allah a ciki ba? Wato ma'ana a haƙƙin Allah da aka ambata kamar dimnan akwai haƙƙin manzon Allah. Ina fata an fahimta. Amma me yasa ba ambaci manzon Allah a ciki ba? Wato ma'ana a haƙƙin Allah da aka ambata kamar dimnan akwai haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda bayanin bautata ma Allah shi kaɗai ba tare da shirka ba, waye zai wannan bayanin a gane? Manzon Allah. Kaga haƙƙin sa ya shiga ciki. Shi yasa alaƙar bin Allah da bin manzon Allah alaƙa ce wadda take mutalazima. Bisa Allah sai man yuti ar-rasula faqad ata Allah wa man tawalla fama arsalnaka alaihim hafiz. Bin Allah yana hada da bin manzon Allah. Ba shi yiwa kace kana bin Allah ba ruwanka da manzon Allah, ba shi yiwa kace kana bin manzon Allah babu ruwanka da Allah. Dole sai ka hada biyu. Ati'u Allah wa ati'u ar-rasula fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u istajibu lillahi wa lirrasuli. Na'am.
Na taɓa jin wani yana fassara wa jari zil qurba da wa jari junubi a matsayin wato maƙwabci wanda yake musulmi da maƙwabci wanda yake kafiri.
Duk wannan fassara ce ta biyu da a iya mata, ban kawo ta ba, da suka ce aljar zul qurba makwabci wanda yake musulmi, wal jar junubi makwabci wanda yake da nesa. Tahtamil aya za ta iya ɗaukan wannan ma'anar, amma zul qurba galibi dan an ambace shi ana nufin qaraba da mawiyya kenan, nasabiyya ko nasabiyya, qaraba ta dangantaka, shine galibin abin da zul qurba ya zo da cikin Alqur'ani.
Ina fatan ka fahimta. Amma a jumla sai abin da suke cewa shi makwabci iri uku ne: akwai makwabcin da yake da haƙƙi ɗaya, akwai mai haƙƙi biyu, akwai mai haƙƙi uku. Makwabci mai haƙƙi ɗaya, makwabci wanda yake ba dangin iya babu na baba tsakaninku da shi, sannan ba musulmi ba ne ba, maƙwabtaka kawai ta haɗa ku, kaga wannan yana ci da haƙƙin maƙwabtaka ne kaɗai. Mai haƙƙi biyu, makwabcin da yake musulmi amma ba dangantaka ta jini, kaga haƙƙin maƙwabtaka ga haƙƙin musulunci. Mai haƙƙi uku shine suka ce makwabci wanda yake ga dangantaka ta jini, ga kuma haƙƙin musulunci, ga kuma haƙƙin maƙwabtaka. Ala kulli halin, makwabci dai na buƙatan kyautatawa gare shi, dan mahallin shahid a nan gurin shine wal jari zil qurba wal jari al junubi, shine abin da yake da alaka da babu mu babu haqqal jari wal wasiyati bihi. Wa alaikum salam.
Malam, menene shi zangon maƙwabci? Zango za a ce ya
Maƙwabtaka cewa yaya za a gane iya ratar maƙwabtaka, haka kake so ka ce ko?
Ya abin da ke so.
Akwai waɗansu hadisi da ake ruwaitowa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa a yi shela, ya tura Ali bin Abi Talib cewa gidaje 40 su ne gejin maƙwabtaka, ma'ana dama gida 40, hagu gida 40, gaba gida 40, baya gida 40. Amma wannan hadisan duk da ifai ne. Ibn Kasir ya kawo su, ina jin ƙarƙashin wannan ayar da kuma wata aya can cikin Suratul Ahzab, thumma la yujawirunaka fiha illa qalila, la yujawirunaka fiha. Waɗansu suka kafa hujja da ita suka ce la yujawirunaka fiha illa qalila, fiha ad-damir na koma zuwa ga Madina. To tunda suka ce in dai kun haɗa gari kawai mutum ya zama makwabcinka, aka ce saboda mai? Aka ce gashi Allah ce summa la yujawirunaka fiha illa qalila, ma'ana duk wanda yake Kano makwabcinka ne, aiki ya samu mutum. To a gaskiyar zance shine girjin maƙwabtaka ana ƙyale shi ne ga urfin mutane, yadda kuka saba ma'amalolinku na rayuwa. Shin wani rata ne tsakanin shi da gidana? Idan na je wani wuri na ce makwabcina an masa haihuwa, makwabcina an yi masa mutuwa, jama'a za su gaskata ni. Yanzu misali, ni ina zaune a Gadon Kaya, a Gadon Kaya din ma ina cikin Gariyo Avenue. To kaga duk wanda yake Gariyo Avenue, idan na je na ce makwabcina ne, a kowane gari na faɗa da cikin Hausawa da muka samu mu'amala za ta eh gaskiya makwabcinsa ne. Amma idan na ce Naziru makwabcina ne, yana Sharaɗa, ni ina Gadon Kaya, kaga babu yanda ba za a fahimci maƙwabtaka ba a nan gurin. A urfi ba za a fahimci maƙwabtaka ba. To da haka ba ya da wani haƙƙin makwabci a kaina, ni ba da haƙƙin maƙwabtaka a kansa. Ina fata an fahimta. Wannan ana ƙyalewa ne ga urfin mutane. Yanzu wannan gidan da ke nan gurin, ina ne za mu ce makwabcinsa? Kaga na gabansa nan ai makwabcinsa ne, na hagun ɗinsa makwabcinsa ne, na biyu ɗinsa, kila har na uku, na huɗu, na biyar. Amma idan an ɗan lankwasa an je can kwanar can, sai dai ce unguwar mu ɗaya, amma da wuya ce makwabcina. Kusa da mu haka, duk dai ba makwabcinsa ba kenan. Kusa da unguwar mu duk ba makwabcinsa ba ne. Wannan ana kyala ne a urfin mutane, a iyakacin sani na, a iyakacin sani na. Babu wani hadisi da yayi tahdid na wani adadin gidaje cewa gida 30 ko 40 ko 50 ko 10 ko 5 iyakacinsu ne za a ce makwabta, abin da ya ɗora akan haka ba sa cikin makwabta. A an ƙyale a sabon mutane me suka saba iyakance maƙwabtaka al'adar garinsu, wannan shi ake nufi ka tsare musu haƙƙinsu. Kuma shi ɗin ma wato idan ya kasance ga makwabci a nan, ga makwabci a nan gurin, kuma ka ɗan yi wani abin ihsani kana so ka baiwa makwabci, idan ka raba duka ba za su samu ba. Wannan Aisha ta tambaye Annabi cewa wa ya kamata in ba, ya ce ila aqrabihima minki baban, wanda kofarsa tafi kusa. In abu ɗaya ne ɗan kaɗan za ka samu a sa baka ya fi a rataya, to sai ka miƙa wanda kofarsa tafi kusa. In wani abu ya ƙaru sannan wannan ƙofar da ke bin wannan, in wani abu ya ƙaru za a je ƙarshe. Allahumma amin. An fahimci wannan ko? Ma'ana haƙƙin Allah yana tare da adimnan, yana kunshe da haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda Allah ce wallahu wa rasuluhu haqqu an yurduhu. Inda Allah so ba sai ce haqqu an yurduhu ma in kanu ina ma sai ce an yurduhu. Sannan da aka ce almasakin, to ina alfuqara? Ya kuka shiru? Eh? Suna cikin almasakin. Mumtaz. Duk inda aka ambaci alfuqara kadai ba a ce komai ba, to almasakin sun shiga.
Duk inda aka faɗa almasakin kadai ba ce alfuqara ba, to su kuma sun shiga ciki. Alfuqara sun shiga cikin almasakin. Ina fata an fahimta. Amma in an kawo su a haɗa a wuri guda, to alfuqara ma'anarsa daban, almasakin daban. Kamar da Allah ce inna masadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alayh. Kaga nan alfuqara ma'anarsa daban da wa? Da almasakin. Alfuqara ashaddu haja, almasakin ahsanu halan. Nan shi arrajih min al-aqwal kenan. Amma idan aka ce almasakin kawai aka dai kadai, hal alfuqara sun shiga ciki kenan. Da ce su ma suna da haƙƙi daidai wa daidai. Almasakin kadai, to alfuqara su ma sun shiga ciki. Ina fata an fahimta. Kamar Allah ce fa kafaratu it'amu asharati masakina. Idan ka je ka samu alfuqara ka ba su, tayi ko bata yi ba? Kafaran tayi. Haka ce fa wallahu yajid fa it'amu 60 miskinan zalika litu'minu billahi wa rasulihi wa tilka hududullah wa lil kafirin azabun alim. It'amu 60 miskinan, sai ka nemi miskin 60 miskinan ka rasa, amma ka samu 60 fakiran, tayi ko bata yi ba? Tayi. Mumtaz. Wa Ibn Umar, hadisin ƙarshe da za mu tsaya da za mu dakata akan sa kenan dan lokaci ya dan ja ko. Wa Ibn Umar wa Aisha radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ma zala Jibril yusini bil jar hatta dhanantu annahu sayuwarrithuhu, muttafaqun alayhi. An karbo daga Abdullahi dan Umar, Allah shi kare da gare shi, da ummuna Aisha, Allah shi kare da gare ta, su biyun suka ce manzon Allah ya ce ma zala Jibril yusini bil jar, mala'ika Jibril bai gushe ba yana mun wasici da makwabci, yana cewa makwabcinka dai, makwabcinka dai, tsare haƙƙin makwabcinka, hatta zanantu annahu sayuwarrisuhu, har sai da na tsammaci cewa zai bashi wani rabo cikin gado. Kila ko wani wahayi zai sauka a ce ma in makwabci ya mutu, makwabci na iya cin gadonsa. Kaga yadda manzon Allah ya mala'ika Jibril ya ta jaddada manzon Allah makwabci, makwabci, makwabci. A yau ko yaushe sai ka zauna baka san makwabcinka na dama ko na hagu ba, baka sani ba yana gari ko baya gari. Kawai kamar zama na turawa turawa haka da sauransu. Ba ma wai GRA ba, dama tuni wannan an riga an san GRA, an riga an raba da maƙwabtaka tuntuni. In ba alhamdulillah yanzu ana samun masallatai kamar irin nan da waɗansu wurare wanda Allah kalli a haɗu a sallah. Amma irin waɗanda suke ba ma wani masallaci a tattare da su, ai ba wanda ya san kowa, ba wanda ya san wa yake gari waye baya gari. To banda nan gurin ma, musamman har cikin gari yanzu irin wannan matsalar ta fara faruwa. Ga mutum bai san makocinsa ba ko a dama ko a hagu. Sai a zo ana tambayar ku a kullum ku da Allah gidan waye, ka ce wallahi ban sani ba, amma dai ga wani mai shayi can da Allah ka tambaye shi. Ma'ana shi mai shayi yana zaune a wajen ya san waye fita yawa sai dawo. Amma to Allah ya tsare. Insha Allah darasi na gaba ma dora kan wannan dan mu ƙara bayyana ababen da suke da alaka da maƙwabtaka da muhimmancin ta cikin addinin musulunci. Abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe Allah shi yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Bayanin me kake da shi? Tambaya ce ko me?
Na'am.
Menene bayanin ka?
Watan bayani na, ina tare da wata matsala ne saboda abin da ya faru mun aikin asibiti. Shi ne kuma wani ya zo da kaddara. Shi ne na zo inda ɗan uwan babana ne kuma ban samu ganin shi ba.
Daga wani gari kake kai?
Ni daga Makwa nake, cikin Niger, Makwa.
Ina? Makwa cikin jihar Niger.
Eh, shi ne yanzu abun ya koma cikin gidan shi tun da zarar na koma ɗan ce shi ne na zo nan na samu lambar.
Ha'inci misali a wurin aiki, amma bai san adadin abin da ya yi ba, to ya zai iya mayar da wannan haƙƙi da ke kansa? Wato ƙa'ida idan mutum ya ha'inci wani ko wasu, bai iya riƙe adadin abin da ya ha'inta na dukiyar nan ba, to zai kintaci abin da zai fita daga kokonto cewa lallai baya wuce kaza. Misali, kana shakkar ƙila naira 5,000 ne, ƙila naira 6,000. Idan ka fitar da 6,500, ka tabbatar baka cikin kokonto, ka yanke kokonto cewa bai wuce haka ba, to sai ka ɗauki daidai wannan adadin kamar yadda shi. Wannan shine hukuncinka, don shine abin da ya sa ka fita daga cikin kokonto. An gane ko? Domin idan mutum akwai wata zimma a kansa, baya iya barranta daga wannan zimma din illa bi yaqin. Zimma ce akan ka cewa gashi ka ci dukiyar mutane ko kayi kaza kayi kaza. Idan kana tsammanin 700 ne ko 500, sai ka ba da 500, har yanzu zaka rinka samun kaikayin zuci cewa kila akwai ragowar 200 a kaina.
Amma in ka bayar da 750, ka tabbatar cewa babu wani ragowar komai a kanka. Ko ma dai da ya wuce 700 din da kaza dai, yanzu dai na riga na san na ciki gaba ɗaya. To wannan shine hukunci.
To in bai da kuɗin kuma?
Kamar ya bayar da kuɗi?
Ma'ana ya kashe sun babu kuma, amma kuma yana da
Idan baya da kuɗin kuma, to sai ne wa mutanen su yafe masa wanda ya zalunta. Dama abu guda biyu ne: ko dai mutum ya mayar da abin da ya zalunta, shine raddul mazalim, ko kuma ya tahallal, ya nemi su yafe masa. Wannan shine abin da ya fi dacewa gare shi. Idan kuma mutanen suna da yawa, ko bai san inda suke ba, ko baya da imkaniya ne ya bi su ɗaiɗai, kuma yanzu baya da abun biya, to abu mafi kyau shine ya yawaita ayyuka na alkhairi don ya samu rarar abin da zai biya gobe kiyama. Mai yawa Ubangiji ya yalwata masa daga cikin falalarsa har ya biya bashi ya shiga aljanna. To kun ga wannan fa ke nuna mana girman haƙƙin mutane. Girman haƙƙin mutane ba ƙarami ba ne ba. Tun da Ubangiji ba zai yafe ba sai abin da yake tsakaninka da shi, abin da ka ha'inci wani, Ubangiji ta ala ba shi yafewa. To da haka ya kamata a lura da wannan ƙwarai da gaske. Wannan ce, menene hukuncin mutumin da bai koya wa ‘ya'yansa mata addini ba har ya aurar da su? Hukuncinsa ya yi sakaci. In ba ya tuba tuba tawbatan nasuha ba kuma, Allah na iya kama shi da wannan sakacin. Dan faɗinsa cewa wa mur ahlaka bis salati wastabir alaiha ya shafi koyar da su addini, tunda baya yiwa su yi addinin bisa ga jahilci, sai sun san yadda ake yi. Ku anfusakum wa ahlikum nara, umuman sa duk ya shafi wannan. Da haka ya kamata mutum ya kiyaye. Kuma galibi mu ba abin da yake mana wahala illa mu koya yara addini ko mu sa a koya musu. Duka guda biyun, da na boko da na ilimin addini da na boko, duk muna da yana yi mana wahala. Mutanenmu ne suka fi kowa jin nauyin biyan kuɗin makaranta ko da ta boko. Ballantana ta Muhammadiyya, wannan ai sai dai malami ya yi fi sabilillahi. Amma ya za a ce ko Muhammadiyya kuma a ce sai an biya? Menene na biya kuma a cikin harkar karatun Muhammadiyya? Don mutanenmu suna da irin wannan fahimtar. To kuma shi yasa yanzu din 'ya'yanmu ba sa samun ilimi mai inganci. Inda al'adunmu na ƙasar Hausa sun ba da dama na malami yana zaune za a tura masa yara ya karantar da su fi sabilillahi, baya buƙatan kuɗin wata ko kuɗin shekara ko kuɗin tam. To a yanzu wannan yanayin ya canja. Domin ku da kanku shaida ne kan cewa da idan malami ya zo gari da 'yan almajiransa, rububi ake waye zai bashi masauki. Sannan kuma idan ya sauka gidan wani, za a iya aiko mishi abinci daga gidan kowa a cikin makwabtansa da unguwar ga unguwar. Saboda haka malami baya da matsalar abinci a wannan lokacin. Galibi baya da matsalar rigar da zai sa a wannan lokacin, saboda mutane sun saba ga ihsani. Kaga yana da cikakken lokaci na bai je neman abinci ba ko neman suturar sawa da zai karantar da yara. A yanzu fa, a yanzu malami sai ya game Kano da yawo bai samu wurin sauka ba. Haka ɗalibi da zo neman ilimi sai ya game Kano da yawo bai samu wurin sauka ba, saboda yanayin rayuwa ne ya riga ya canja, ba irin na da ba ne. To amma kuma yadda yanayin rayuwar ya canja, kuma mutane suna son wai dole a yi mu'amala irin wannan ta daɗin game da 'ya'yansu in za a karantar da su addini, a yi sadaka fi sabilillah. A yanzu ko da za a buɗe makaranta a nan masallacin, a ce za a karantar da Alkur'ani daga la'asar zuwa magariba, kila malamin da zai karantar dai ba a ɗaya daga cikin wannan manyan gidajen yake ba, zai taso ne daga Brigade ko Kurna Asabe zo nan ko Hotoro. Idan mutum ya taso daga Hotoro zai zo nan gurin, nawa zai biya zuwa, nawa zai biya komawa? Idan ya taso daga Rijiyar Lemo, kila sai ya shigo mota biyu ko uku. Haka in ya taso daga Brigade, nawa zai biya zuwa da komawa? Kila zuwa da komawa sai ya ɗauke shi naira 60 ko zuwa naira 100. To naira 100 har sau 30 a wata ya zama naira nawa kenan? To wane ne yanzu yau zai iya biyan malami naira 3,000 kuɗin islamiyya? Ba wata islamiyya da take iya biyan malamin ta naira 3,000 da garaje, ba su da yawa. Magana ce ta 800, 900, 1,000. Wata rana ma a biya, wata rana a ƙi biya.
Idan malami ya gana ce ba kwa yi dan Allah. Wani bawan Allah ya taɓa kai ƙarana wajen Malam Dr. Ahmad cewa muna matsawa da yawa akan harkar kuɗin makaranta. Sai ce nawa ake biya a tam? Sai ce 2,000 fa ake biya a kowane tam, 2,000. Sai malam ce ‘ya'yanka nawa? Ya ce ko ‘ya'yansa huɗu ne. Ya ce to dakata, ka zauna a gida ka karantar da 'ya'yan naka, ni kowane yaro a tam zan biya ka 4,000. Kaga dai 'ya'yanka ne, ka zauna a gida kar ka je ko ina ka karantar da su. Ya san malam ya iya kure mutum da ya gaba. Ya ce a ai ba zai yi ai akan kallon. Ya ce ba 'ya'yanka ba ne, 'ya'yanka ne fa, ni kuma ni ne zan biya ka. In za ka biya Usman bin Affan 2,000, ni kowane ɗana ka zan biya ka 4,000 a wata. Ka zauna a gida da tun da safe har azahar kar ka je ko ina ka karantar da su, su iya mathematics, su iya English, su iya Qur'ani, su iya bari wa biba al-arabiyatul jadida fi Najeriya, wace ce wace ce, duk su iya. Ni in biya ka ƙarshen kowane wata. Ya ce ai wallahi ko 10,000 goma ne ba zai iya ba. To kaga wani lokacin sai in mutum an yi masa irin wannan misalin zai iya gane. A taƙaice dai ni fa ina ganin ba abin da za mu yi wa 'ya'yanmu na gata a duniya sama da karatu. Idan ka tara musu kuɗi ba su da karatu, za su iya rushe wannan kuɗin baina ashiyatin wa duhaha, su lalata su. Amma idan ka ba su ilimi da tarbiyya, ga ilimi ga tarbiyya ga wayewa, ba su zama gidadawa ba, ba su zama dolaye ba, ko da ba ko kwabo su za su nemi kuɗin daga baya su yi arziki. Kowa da arzikinsa. So ma min dabbatin fil ardi illa lillahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaha. Manzo Allah kuma ya cike yake cewa inna ruhal qudusi nafatha fi ru'i annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha fattaqullaha wa ajlimu fi talab. Lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha. Manzo Allah ce ba wata rai da za ta mutu face sai ta karɓi arzikinta da Allah ya rubuto mata, sai ya shiga hannunta sannan ta mutu. Kuma sai ta cika ajali, kwanaki da adadin awanni da mintuna da Allah ya iyakance mata. Ko dai fattakullaha, ku tsoron Allah, wa ajmilu fi talab, ku kyautata hanyar nema ta dace da shari'a, ta dace da qala Allahu qala Rasulullahi. Da haka ina kira gare mu kan cewa dan Allah mu kula da tarbiyyar yaran mu. Waɗansu kuma yanzu din da suka waye suna da ƙoƙarin tarbiyyar boko, saboda boko ma sai su ɗauke su su kai su St. Louis dan kawai yara su iya turanci, a kai St. Thomas don su iya turanci. Dukkan wata makaranta mai tsada a garin nan an santa, ko wace ce, ko sabadi, ko wace ce, za a je a kai, ko nawa za a biya, akwai inda za a biya a kowane tam 10,000, akwai inda za a biya dubu sha kaza, dubu sha kaza, ko a shekara ka ji 40,000 ana biya wa yaro. Amma idan aka kira malamin da zai zo karantar da shi islamiyya a gida, ana kyashin a biya wannan malamin 2,000 a wata. Da rashin tsoron Allah irin namu, da rashin sanin makomar rayuwar mu. Ya mutu din ya je a tambaye shi cikin kabari, mathematics za a tambaye shi, me za a ce da shi? Man rabbuka wa ma dinuka wa ma za ta qulu fi hadha nabi? Wannan tambayar za a yi masa. Boko zai amfana da shi a rayuwarsa, zai waye, zai iya samun mukami ko ya rasa. Wayewa zai yi idan ya yi boko, amma ba dole ne ya mukami ba. Ya iya samun mukami, ya iya rasawa, ya iya yin kuɗi, ya iya karewa, ya iya talaucewa, ko ba haka ba? Addini kuma dole sai ka cakuɗa masa da shi, in ba shi bai na mako masa kenan. Kuma ni ne zan biya ka. In za ka biya Usman bin Affan 2,000, ni kowane ɗana ka zan biya ka 4,000 a wata. Ka zauna a gida da tun da safe har azahar kar ka je ko ina ka karantar da su, su iya mathematics, su iya English, su iya Qur'ani, su iya bari wa biba al-arabiyatul jadida fi Najeriya, wace ce wace ce, duk su iya. Ni in biya ka ƙarshen kowane wata. Ya ce ai wallahi ko 10,000 goma ne ba zai iya ba. To kaga wani lokacin sai mutum an yi masa irin wannan misalin zai iya gane. A taƙaice dai ni fa ina ganin ba abin da za mu yi wa 'ya'yanmu na gata a duniya sama da karatu. Idan ka tara musu kuɗi ba su da karatu, za su iya rushe wannan kuɗin baina ashiyatin wa duhaha, su lalata su. Amma idan ka ba su ilimi da tarbiyya, ga ilimi ga tarbiyya ga wayewa, ba su zama gidadawa ba, ba su zama dolaye ba, Ko da ba ko kwabo, su za su nemi kuɗin daga baya su yi arzikin. Kowa da arzikinsa. So ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaha. Manzo Allah kuma ya cike yake cewa inna ruhal qudusi nafatha fi ruhi annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha fattaqullaha wa ajlimu fi talab. Lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha. Manzo Allah ce ba wata rai da za ta mutu face sai ta karɓi arzikinta da Allah ya rubuto mata, sai ya shiga hannunta sannan ta mutu, kuma sai ta cika ajali, kwanaki da adadin awanni da mintuna da Allah ya iyakance mata. Ku dai fattakullaha, ku tsoron Allah, wa ajmilu fi talab, ku kyautata hanyar nema ta dace da shari'a, ta dace da qala Allahu qala Rasulullahi. Da haka ina kira gare mu kan cewa dan Allah mu kula da tarbiyyar yaran mu. Waɗansu kuma yanzu ɗin da suka waye suna da ƙoƙarin tarbiyyar boko, saboda boko ma sai su ɗauke su su kai su St. Louis dan kawai yara su iya turanci, a kai St. Thomas don su iya turanci. Dukkan wata makaranta mai tsada a garin nan an santa, ko wace ce, ko Sabadi, ko wace ce, za a je a kai, ko nawa za a biya, akwai inda za a biya a kowane tam 10,000, akwai inda za a biya dubu sha kaza, dubu sha kaza, ko a shekara ka ji 40,000 ana biya wa yaro. Amma idan aka kira malamin da zai zo karantar da shi islamiyya a gida, ana kyashin a biya wannan malamin 2,000 a wata, dan rashin tsoron Allah irin namu, dan rashin sanin makomar rayuwar mu. Ya mutu din ya je a tambaye shi cikin kabari, mathematics za a tambaye shi, me za a ce da shi? Man rabbuka wa ma dinuka wa ma za ta qulu fi hadha nabi? Wannan tambayar za a yi masa. Boko zai amfana da shi a rayuwarsa, zai waye, zai iya samun mukami ko ya rasa. Wayewa zai yi idan ya yi boko, amma ba dole ne ya mukami ba. Ya iya samun mukami, ya iya rasawa, ya iya yin kuɗi, ya iya karewa, ya iya talaucewa, ko ba haka ba? Addini kuma dole sai ka cakuɗa masa da shi, in ba shi bai nama ko masa kenan. Kai kana gina duk abin da ya shafi rayuwarsa ne zuwa ranar mutuwa. Addini kuma yana gina masa tun daga rayuwarsa din zuwa ranar mutuwa din, zuwa kwanciyar kabari, zuwa tashi yau mai kumun nasu na rabbil alamin. Saboda haka mu ji tsoron Allah game da 'ya'yanmu. Wallahi tallahi amana ce sai Allah ya tambaye mu, amana ce sai Allah ya tambaye mu. Kuma na sha faɗa mana wani salon tarbiyya da muke wanda yake muna cutar kanmu ne ba mu sani ba, ko ba za yaran mu ba za su sami ilimin addini ingantacce ba ta wannan salon tarbiyyar da muke yi. Shine kamar yanzu misali, ina da nan gidan, kai kana da can gidan. Duk yaran mu za mu tashi da safe, wancan ya kai St. Louis, wancan ya kai St. Thomas, wancan ya kai Samadi, wancan ya kai Supreme, wancan ya kai Lufaloy, wancan ya kai waye. Da yamma idan an dawo kuma sai in nemo wani dan ya sayi ana kallawa haka, ya gama yar diploma ɗinsa, albashinsa na gwamnati bai ishe shi ba, ya rinka bashi 1,500, ya rinka zuwa gidana yana karantar da yara. Shi ma wancan ya nemo wani ya rinka bashi 1,500 ko 2,000 yana karantar da yaransa, wancan ma haka, wancan ma haka. To a nan gurin idan yaro ya ga cewa malamin su gida zai zo ya karanta da su, malamin ba zai kima ba. Ya ga malamin boko shi ya je ya same shi har aji inda yake, kuma dole zai ladabi, kuma za a tsaya a assembly ya shiga layi yadda ka san ana sahun sallah, la yastaqdimuna wa la yastakhiruna, haka suke tsayawa cif cif. Amma ya zo malamin islamiyya, bawan Allah ya zo da ɗan ƙaramin kekensa ya faki, keken ma ya faci a hanya, kaya ta abin nan, kaca ta zube duk wajen gyara kaca hannunsa da abin nan, ya zo ya zauna. Sai ya zauna ne fa za a kaɗo yaran daga cikin gida, wai su zo ga malamin islamiyya ya zo. Wani ya leko ya zo gani shine ya zo shine a koma ba. Dan Allah ya za a yi malamin ya kima, ko malamin bai sai ya ladabtar da kai lokacin baka gidan, daga shi malamin sai yaran sai uwar yaran, bai sai ya ladabtar da wannan yaran ba. Dan yana taba su yaro ya tsalla kuka, uwar za ta fito ce kai kuma malama ce ka dake shi. Karantarwa dole sai in sa a nemo wani malamin. Shi kuma da tunanin albashinsa can na gwamnati bai ishe shi ba, yanzu wannan dan overtime din da shi ke rima ma ya kai ƙarshen wata, zai da kore shi ne, sai ya ƙyale yaro a lallaba a tafi. Kaga yaro ba zai ilimi ba. Wannan cutar kanmu muke yi, in ma ba mu sani ba ya kamata mu sani. Amma idan aka ce da mai wannan gidan, da mai wancan gidan, da mai wancan gidan, da mai wancan gidan, to shikenan a samu wani dan fili mana a nan kusa a unguwar nan su mallake shi, a samu wani abu, to shikenan sai su buɗe islamiyya. Ta su ce ta mutanen unguwa, ta mazauna unguwa, su yi mata board of trustees ɗinsu, su kafa komai, su tara kuɗi, su sawa mata kuɗaɗen shiga, su sanya kuɗin makaranta ga kowane yaro.
Wanda suke jin adadin yara kaza, in kowa ba da kaza za a samu naira kaza, wanda zai kai a ɗauki adadin malamai kaza masu qualification iri kaza, sai ya zanto tura yaran kaza su yi su je can gurin a ladatar da su su cakuɗu da sauran yara. Wannan ma kansa salo ne na tarbiyya. Yaro ya je makaranta ya ga wanda ya tabbatar ubansa ya fi nashi, ubansa ya fi ubana, ya ga an kawo shi da wata mota da ta fi ta gidanmu, ya san cewa ai shi duniyar wani ya fi wani, amma kowa a gidansu sarki ne. Kuma ya ga wani ya fi ƙarfinsa, wani ya rankwashe shi ya ci zalinsa, wani ya taka shi, wani ya mare shi. Duk wannan salon ne tarbiyya zai gyara maka shi ake a hankali. Shi ma idan ya fi ƙarfin wani ba zai mangare shi ba. Su zo a kawo su gaban malami kuma ya ce kowa ya miƙo hannunsa ya caɗawa kowa bulala. Amma idan a gidansu ne ya san wannan? Bai san wannan ba. Tsakani da Allah dole ne sai mun gyara wannan salon tarbiyyar mu. Idan muka yi wannan kaga mun kimanta. Na farko malami sai mun samu wanda yake mai qualification mai kyau tun saboda mun ajiye kuɗi mai dan tsoka da za mu biya shi, kuma malami zai zo kan kari, kuma dole yara su je kan kari, kuma dole a ladabtar da yara, kuma dole a yi kaza. Bayan muna nufin a yi ta dukan yara ana bal da su ko ana ɗirkar su kamar an wa mutum wahayi daga sama ba, amma yaro ya ji cewa akwai wani tsari na makaranta daga lokacin da ya shigo a makaranta wannan dokar tana aiki a kansa ko shi waye. Wannan gyara maka shi ake, gyaran da kai a gidanka ba za ka iya yi ba. Amma kawai ya sai ya zo da ɗan kekensa ya yi fakin yara, kana koya musu alhakumin takasur suna jifan juna da waina kwai, ya za su yi karatu? Ba ya karatu da za su yi wallahi tallahi. Kai lokacin baka ci abincin rana ba, ai wasa muke wallahi tallahi.
Ilimin matar wacce mahaifinta bai koya mata ba ya koma kan mijin kenan.
Eh,
Ya koma kan mijin.
lokacin da kai ka auri mace, kai kuma yanzu nauyi ya hau kanka na ɗora mata karatu. In an ɗoro mata a gidanta ka karawa za ka yi in daga gidansu an faro. In ba a fara ba kai yanzu za ka fara, tun da dama ka ga awon igiya ce ka auro ta haka, sai ka ci gaba kai ka fara daga ɗan baɗin ka samu ladan. Na'am.
So nake yi akwai waɗanda suke yi don Allah kan, domin akwai mutumin da ni na sani suka yi 5,000, har daga ƙarshe ma ya zo ya ƙara mai 2,000, ya zama 7,000 kuma ba tare da ya sanar da kowa ba.
Eh.
Kuma duk kafin ƙarshen wata zai biya shi, kuma yana yi mai ihsani matuƙa.
Allah saka masa alheri.
Kuma da suka tashi daga unguwar da suke da suka komo nan Nasarawa, ya ce ana zuwa ana ɗauko shi malamin da'iman kowane lokaci akan je gida ne a ɗauko shi, ya zo awa 2 3 ya gama ya koma. Kuma a hakan dukkan lokacin da yake da wata buƙata har kamar irin aure ma 40,000 ya bashi. To shi ne ke so irin waɗannan alamun sa addu'a, domin a gaskiya suna kwatanta.
A taƙaice abin da wannan dan uwa ke faɗa saboda wanda ke nesa, ya ce galibi waɗanda ake karantarwa a gidansu akwai wanda suke ɗan ƙoƙartawa. Akwai wani yana biyan malami har 5,000, wani lokacin har ya ƙara masa ya kai 7,000, kuma in waɗansu matsaloli sun faru na rayuwa ma yana ka taimaka masa har zai aure ma ba shi wajen 40,000. Kuma da ya tashi ma daga unguwa ya canja unguwa kuma duk ya abin da sauransu. Wannan kila ɗaya ne cikin 100. Lokacin da muke magana malam muna magana ga mafi rinjaye, ba ma cewa al'umma gaba ɗaya babu alheri a ciki. Amma kullum in za ka warkar da wata cuta kana kallon rinjayenta, ba za ka yi yabo ba na mutum ɗaya ɗin nan sai ya sa a ɗauka duka sauran haka suke. Amma idan ka faɗi laifin wanda ke shi na mafiya rinjaye, shi wancan mai alherin guda ɗaya zai ji ai mun hauta da mun tsira, ni kan ba haka nake ba. Ina fata an fahimta. Yawwa, saboda haka duk lokacin da mai magana ke yin magana abin da yake kallo abin da yake mafi rinjayen faruwa. Amma akwai ɗaiɗaiku masu himma, akwai wanda ya biya kujerar maka baka ga ya ba malamin da yake karanta da yaransa, akwai wanda zai iya bashi gida. Amma abin da muke faɗa irin wannan nawa ne cikin 100? To kaga al'andaru la hukuma lahu, wanda yake mafi ƙarancin faruwa baya da rinjaye. Har yanzu kuma wannan bai ture ni fikirata ba, fikira ce ba lalle na ce wahayi ne daga sama ba, kun fahimta? Bai ture fikirata ko tunani na ba na cewa in za ka kawo naka in kawo naka mu cakuɗa su karatun zai fi.
Ni na san irin su kuma da yawa akasin haka.
Wannan dai shine zai fi kuma shine mafi rinjayen faruwa. Saboda mai kamar yadda na faɗa maka, da wuya ka ga malami yana zuwa yana karantar da yara a cikin gida sun ɗauke shi da muhimmanci. Da wuya. To kuma ɗaukan shi da muhimmanci shine ɗaukan abin da ya zo da shi da muhimmanci. In shi baya da muhimmanci abin ma ba zai muhimmanci ba. Yawwa.
To wannan muna nufin mafi rinjayen faruwa, a iya samun ɗaiɗai, amma ba shi ke nuna ɗauke shi ka'ida amma a cikin jama'a ba. To Allah shi taimaka mana. Daga ƙarshe, taimakon da aka samu na wannan ɗan uwa, an samu ₦2,800 da naira 3, haka ne ko? 2,800 da naira 3, kuma gashi nan an miƙa a hannunsa, ku miƙa masa a bashi. Allah shi taimaka, Allah ba da lafiya. Gobe Lahadi idan Allah ya kai mu, akwai abubuwa da dama gobe Lahadi na Ɗorayi, sai dai Allah ya kai mu goben kawai. Sai Allah ya kai mu, ba zan faɗa ba sai goben Allah ya kai mu. Ai tun da na ce Allah ya kai mu Ɗorayi, kuma menene kam, amma akwai abubuwa da yawa gaskiya. A ko an yi ruwa insha Allah za a yi, tunda can babban masallaci ne. Ai da ma ka'idar mu ta bara da nan masallacin Ungogo Road da Uthman bin Affan da karatun Beirut Road, duk lokacin da aka yi ruwa ba zai yiwu ba, don saboda galibin mutanen da ke waje sun fi na masallaci yawa. Amma karatun Ɗorayi insha Allah ko ana ruwa za a yi shi, don mutanen da ke cikin masallaci sun fi na waje yawa. An fahimta ko? Baya ga haka akwai wuraren da ke makautaka da masallaci inda mutum